Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 6. Tunaninsa ya katse sanadiyar numfashinsa da ya zarce har cikin ƙirjinsa a lokacin da wani abu ya taho da gudun gaske ya dake shi. Jaka hannunsa ta faɗi ƙasa, sannan saboda rashin zub ɗin jikinta abubuwan da ke cikinta suka tarwatse gaba ɗaya a kan interlock ɗin da ke wajen. Sai ya ja da baya a hankali sannan ya kalli fuskar yarinyar da ta buge shi. A lokacin ita ma ta ɗago da idanunta da suka yi jawur alamun tashin hankali ta kalle shi. Wannan yarinya ce. Wannan yarinyar da ya gani tare da wani saurayi a safiyar da zai je neman Saifuddin. Me take yi a waje da daddaren nan? Me ya same ta? Tambayoyin suka ɗarsu a ransa daidai lokacin da abin da ke dunƙule a hannunta ya faɗi. Sannan daidai lokacin da mataki na uku wajen canza ƙaddarar rayuwarsa ya wanzu. Da misalin ƙarfe 8:30 na ranar Laraba, Jidda ta nufo hanyar zuwa Shamaki don isa ga Suraj da ke jiranta a can. Zuciyarta fes take da tunanin cewa ta gama da zancen jinin da ya ɓata ɗan kwalin baɗo, balle kuma littattafanta. Don bata saurari maganganun Sadiya ba ɗazu, ta haɗa daga ɗan kwalin har littattafan nata ta ƙone su tsaf. A yadda tunaninta ya nuna mata gara ta ce da su baɗa jakar ta ce ta faɗi gaba ɗaya, aka rasa komai na ciki har kuwa da ɗan kwalin. Idan ya so ta jure mitar baɗa na kwana 2 kafin ta haƙura ta gama. Sannan kuma ta jure wulaƙancin Jamila kafin ta sake bata kuɗin siyan wasu littattafan, tunda ita ma bata san me ke faruwa ba. Dan a ranar da suka tono asirin nan bayan sun dawo gida, bayan da Jamilan bata yi da ita ba akan ta nuna mata abin da ta gani a hannunta, amma ta kafe cewa ita babu komai, haka dai ta haƙura ta rabu da ita. Ta yanke bin wannan shawarar ne ba don ta tsorata da abin da ta yi ba, sai don gudun kan barin jinin ya haifar da wani tasirin da zai shafe su. Ta je garin taimakon wanda bata sani ba ta jawo kanta matsala. Saboda haka a yanzu matsalar Suraj ce kawai a gabanta. Kuma shi ma ta yanke shawarar janye ƙudurinta a kansa. Za ta tsaya ta ga iya gudun ruwansa tukunna, don kar ta zo ta yi da na sani a baya. Yana tsaye a jikin wannan doguwar katangar da kullum suke haɗuwa a ƙasanta. Don tun farko ya zaɓi wajen ne saboda ba hanya ba ce, babu wulgawan mutane sosai. Yana sanye da farar riga mai tambarin Reebok da aka rubuta cikin kalar baƙi. Hasken wayar da yake dannawa ya haske fuskarsa da ke murmushi yana kallon wayar. Wani ɓangare na zuciyarsa ya shiga narkewa a take. Wa ya ce ne za ta iya gangancin rabuwa da Suraj? Barka da zuwa. Ta faɗa tana girgiza tafin hannunta akan fuskar wayar, saboda har ta tsaya bai nuna alamun ya san da isowarta ba. Sai ya ɗago ya kalle ta, sannan a lokaci guda murmushin da yake fuskarsa ya baje. Ya kashe hasken wayar sannan ya mayar da ita cikin aljihu. Ke zan yi wa sannu da zuwa da kika ƙaraso yanzu. Bata damu da rashin fara'ar tasa ba ta yi murmushi tana faɗin haka ne kuma fa. To ka iso lafiya, ya mutanen gida? Lafiya, ya amsa a taƙaice sannan kuma ya yi shiru. Sai ta cije leɓenta tana ci gaba da kallonsa. Don wannan bakon yanayin nasa ya tabbatar mata cewa akwai abin da ke shirin faruwa. Allah ya so ma bata ɓata lokacinta wajen yin kwalliya ba tunda a shaƙe yake. Na ce miki za mu yi magana idan na zo ko? Ta gyaɗa kai tana ci gaba da kallonsa. Ya gyara tsayuwarsa kaɗan lokacin da iska ta buso mata ƙamshin turarensa. Dama akan maganar da muka yi ranar ne. Gaskiya Jidda na duba na ga cewa abubuwa ba lalle ne su ci gaba da tafiya tsakanina da ke ba. Saboda kin san kowane irin zama a duniyan nan, hatta na aure kuwa, ana yin sa ne kan turbar yadda. Don haka ina ganin idan biki yarda da ni ba tsawon shekarun da muke tare, to bana tunanin zaman mu nan gaba zai iya ɗore. Na fa baka haƙuri. Muryarta ta katse shi kai tsaye, dan a bayyane yake cewa bata shirya musayar baki da shi ba yau. Sai ya girgiza kansa. Ai babu zancen haƙuri a nan Jidda. Ke riga kin faɗi ra'ayinki a kaina ne, kuma na yadda. Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba. Shi yasa nake ganin lokaci yayi da zan yi wa iyayena biyayya. Don tun farko dama akwai wata 'yar uwanmu da suke son su haɗa ni da ita, amma na bijire na mai da hankalina a kanki. So idan ke biki yarda da ni ba, ina ganin watakila ita za ta fahimce ni. Kana nufin za ka rabu da ni kenan? Ta sake katse shi ba tare da ta jira ƙarshe ba. Kalaman suka fito da tsananin mamaki daga idanunta, yayin da lokaci guda jikinta ya shafal kamar fallan takarda. Sannan zuciyarta ta shiga bugawa da kowane irin ambato na kar amsarsa ta zama gaskiya. Amma sai ya gyaɗa kansa yana kallonta. Haka nake nufi. Saboda a ce unguwa kaɗai ba za ki iya raka ni ba Jidda. Me amfanin irin wannan zaman? To gara rabuwar mu kawai ita za ta fi. Kuma wannan zuwan ma da ne na gaya miki ba ƙaramin mutunci ba ne, da za ki tabbatar cewa ni na baki dukkanin yadda ta. Da na yi niyya sai dai kawai ki daina gani na ko kuma. Ai bai kai ga rufe bakinsa ba wani irin mari mai sauti ya sauka a fuskarsa. Idanunsa suka rufe tare da marin, Kuma ya kasa maido su ya buɗe. Ba wai don zafinsa ba, sai don yadda abin ya daki zuciyarsa. Ta yaya hankali zai taɓa tunanin cewa yarinya kamar Jidda za ta iya samun ƙarfin gwiwar marinsa? Mamaki ya tsargu tun daga ƙwaƙwalwarsa har zuwa cikin zuciyarsa. Ko kaɗan bai taɓa kawo hakan a matsayin martaninta ba. Ya yi zaton zai yi nasarar tsorata ta ne don ta yadda ta bi shi wajen da zai cimma manufarsa a kanta, saboda ya daɗe da fahimtar cewa tana matuƙar tsoron rabuwa da shi, shi yasa ya yi amfani da wannan hanyar. Dama Jamila ta faɗa min, muryarta ta fito tar tana kallonsa. Ta daɗe tana gaya min cewa wasa kawai kake yi da hankalina, a rabu da kai. Amma na ƙi yarda da ita. Na ƙi bari zuciyata ta taɓa ganin laifinka. Kullum tunanina mai kyau ne a kanka. Kullum zuciyata na baka uzuri. Sai ga shi yau da bakinka ka rushe komai. Ka nuna min cewa abin da take faɗi gaskiya ne. Sai a lokacin ya buɗe idonsa sannan ya juyo ya kalle ta. Idanunsa a ƙanƙance cike da fushin da har ya sanya maƙogaransa rawa. Ya ce, ni kika mara Jidda? Mari? Ni? Bata ko fahimci me ya ce ba, ta ci gaba da kallonsa kawai. A cikin ranta tana jin kamar wani ne ke sa guduma yana rushe dukkanin wani yadda da zuciyarta ta bashi. Sai kuma ta girgiza kanta sannan ta ce, Allah sai ya saka min tsakanina da kai. Babu abin da Ubangiji zai saka miki a kaina Jidda. Kuma wallahi kin yi kaɗan in yi asara biyu a kanki. A lokaci guda abin da bata taɓa tunani ba ya faru. Suraj ya cafke hannunta na dama, sannan na hagun kafin ta kai ga iya kare kanta. A ranar ta ɗaura fulla ne a hannunta maimakon wuya. Saboda haka sanda ya riƙo hannun nata da ƙarfi ya ji wani abu na ƙoƙarin ji masa ciwo, sai kawai ya fizge shi. Fulla ya faɗo kan dandariyar wajen, daidai lokacin da ya sa ɗaya hannunsa ya rufe bakinta da ke shirin ƙwala ihun neman agaji. Sannan ya shiga magana yana kallon ƙwayar idonta da ke fallasa irin girmansu. Idan ban same ki a yadda nake so ba Jidda, baki isa ki mare ni na tafi da asara biyu ba wallahi. Ko ina na jikinta ya shiga rawa, yayin da wani irin azababban tsoro da bata taɓa sanin da wanzuwarsa a duniya ba ke doka a cikin ƙirjinta. Amma sai ta yi ƙarfin halin fara ƙoƙarin ƙwace kanta, ƙoƙarin da ke ƙara sanya ta tana jinta a jikinsa. Kin zata duk ɗawainiyar da nake akan ki banza nake tarawa? Ko kuma kin zata kamar ni zan iya auren ki ne? A lokaci guda idanuwanta suka cika da ƙyallin ƙwalla, dan magana ta da ki zuciyarta da dukkanin irin illar da za ta iya yi wa zuciyar ƴa mace. Sai dai kafin Siraj ya kai ga sake magana ko kuma cimma wani abun, Ubangiji ya jefo wasu tsofaffi biyu da ke gadi a gurin suka karyo kwana. Su waye a nan wajen? Murya ɗaya daga cikinsu ta faɗa kafin hasken sabuwar torchlight ɗinsa ta haska tar a kansu. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan maganganun suka sanya shi sakinta a take, sannan ya shiga ƙoƙarin kare hasken daga fuskarsa. Jidda ko na jin hannunta a iska idanunta suka kai kan fillo wanda yake yashi a ƙasa. Sai kawai ta sunkuya cikin tsananin rikicewa da ruɗewa ta ɗauke shi. Sannan ba tare da ta jira ƙarasowar mutanen ko wani abu ba ta juya da matsanancin gudu ta bar wajen. Ko ina na jikinta rawa yake, sannan zuciyarta na bugawa kamar za ta faso ƙirjinta. Allah ya sani ko lokacin rasuwar mahaifiyarta bata taɓa tsorata irin wannan ba. Don haka gudu kawai take tana share hawaye, da fatan ta ganta a ƙofar ɗakinsa ta shige ta rufe da sakatan net ɗin. Sannan ta ƙudindine cikin zanin rufarta ko hankalinta zai dawo daidai. A wannan lokacin ne kuma ta bugu da wani mutum da ke tahowa ba tare da ta gan shi a gabanta ba. Wataƙila shi ma kuma idonsa a rufe suke, don ya ci a ce ya kauce wa gudun nata. Jakar hannunsa ta faɗi, sannan kayan ciki suka watse a ƙasa. Ya ja da baya, sannan ta ɗago ta kalle shi, daidai lokacin da tsoron yadda jikinta ya sake haɗuwa da na wani, ya sa ta saki fullan da ke hannunta ba tare da ta sani ba. Kuma a nan ma bata tsaya jiran faruwar wani abu ba, ta sake fallawa da gudu ta yi hanyar isa makwancinsu. Madaki ya juya bita da kallo cike da mamakin abin da ta gani ya tsorata ta, da kuma mamakin ɓannar da ta yi masa ba tare ma da ta lura ba. Sai kawai ya yi tsaki a hankali, sannan ya juya ya tsuguna ya shiga kwashe kayansa. A cikin tsilli-tsillin mutanen da ke zirga-zirga babu wanda ya lura da waye shi saboda sha'anin dare. Kwakwalwarsa ta koma kan tunanin da yake kafin yarinyar ta katse shi. Tunanin yadda zai kaskantar da Fulani, da san cewa ita ɗin kamar ƙwaya ce guda ɗaya akan teburinsa, wadda zai iya saka yatsa ƙwaya ɗaya ya yi bal da ita. Ya tattara komai ya mayar cikin jakarsa. Komai na nufin har da fullan Jidda da tayar a wajen ba tare da ya lura da shi a cikin kayansa ba. A wannan daren, ƙasaitaccen falon na Fulani ya ɗauki wani irin shiru mai ɗauke da tambarin shakka da kuma tsoro. Don in ban da ƙarar kukan AC baka isa ka tsinci ko sautin fitar numfashin mutanen da ke ɗakin ba, waɗanda ke tsugune su uku kan tattausan kafet ɗin da ke ɗakin. Sannan kusan tazarar mita 5 tsakaninsu da wasu setin kujeru da aka jera kamar shi ma wani falon ne daban. Fulani na zaune a ɗaya daga cikin kujerun ta juya musu baya tana amsa wayar amintacciyar aminiyarta Hajiya Bilki, matar wani ɗan majalisa da ke cin karensa babu babbaka a fadar gwamnatin tarayya. Me na gaya miki ne wai Hafsatu?
Ta ya za ki haɗa aikin maƙudan kuɗaɗe da na 'yan ƙananan kwabbai? Kin sani a miliyan 2 kaɗan ne bai ƙarasa ba wajen haɗo wannan aikin. Kuma na nuna cewa zan iya haƙura da ba wacce ta yi odar aikin in baki, don kawai ki samu kan yaron nan. Amma me kika ce? Wai kina ganin kin samu garantin malami daga ƙasar Gabon, za ki fara gwada shi tukunna. Yanzu ai ga tasirin aikin nasa nan. A ce har kwanaki 4 da zuwan madaki garin nan amma bai tako kafa inda kike ba? Fulani ta cije leɓanta na ƙasa kawai tana sauraron ta. Ƙafarta ta hagu banda girgiza babu abin da take faman yi. Dan tun wayewar garin yau ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, ganin abubuwa na canza salo daga samun nasararta. A baya ko madaki bai shigo ɓangarenta ba, takan haɗu da shi a wajen mai martaba har su gaisa. Amma wannan karan in banda ɗuriyar labarin zuwan nasa bata ga ko bayan takalminsa ba. Bayan tabbaci ne cewar layar farin zakarar da aka binne za ta jiyo tunaninsa kanta. Don har cikin zuciyarta ba ta da haufi akan zancen malamin nan, tun daga shi asirin kiran da ya fara bata a kansa ya ci, to me zai hana sauran kuwa? Haufinta ɗaya a duniya shine Turaki. Ta san halinsa sarai, ta san zai iya bin kowace hanya don dakushe ta, amma wannan sirrinta ne, sirrin da ko Hajiya Bilkin bata isa ta ji shi ba. Tana yin komai a duniya ne saboda 'ya'yanta, don haka babu wani dalili kuma a duniya da zai sa ta iya ɓata su a gaban kowane mahaluki. Duk a bar wannan zancen Bilki, na yanke shawarar karɓa kawai, kuma wallahi da zan iya ma da kaina zan yi aikin nan, don a yanzu ina tsoron akasi. Babu akasi a wannan aikin Fulani. Abin da kake kokwanto a kan shi shi ake samun akasi, amma ban da wannan. Ki kwantar da hankalinki. A nemo miki matar da bata taɓa haihuwa ba. Ita za ta je ta kafa aikin a ƙarƙashin gadon da aka tabbatar madakin ya kwanta. Bayan haka sharaɗin mai sauƙi ne. Akwai ruwa mara yankewa a jikin asirin. Kuma zai dinga zuba ne da ɗigo guda duk bayan wani lokaci. Daga sanda ɗigo guda kuwa ya zuba a ƙasan gadon nan Fulani, madaki ya zama naki. Dan ba zai ƙara yadda da wata magana a duniya ba in ba wadda ta fito daga bakinki ba. Kin tabbata Bilki? Cikin wayar Hajiya Bilki ta ƙyalƙyale da dariya kafin ta ce bari na fasa miki wani sirri. Za ki iya tuna sanda muka je gidan ƙanwata da kenan cikin Abuja? Ta ya za ta manta wannan ziyara? Dan ta ga abin da ba zai taɓa goguwa ba a ranta. Yadda ƙanwa Hajiya Bilkin ke juya mijinta kamar ɗan da ta haifa. Dan suna gidan ta kira shi a waya ya baro mitin ɗin da yake mai muhimmanci. Ya taho gida ba ta kuɗin wasu kaya da Hajiya Bilkin za ta siyo mata daga Dubai. Suna zaune amma kamar bai san da su ba. To kawai yake amsa matar tasa da duk abin da ta ce. Abin ya yi matuƙar burge ta, har ta nemi da a samo mata irin sirrin ita ma bayan sun fito. Amma sai Hajiya Bilkin ta yi dariya da cewar wannan ba irin naku ba ne Fulani. Ku da za ku karɓi sarauta kusa-kusa? Ai sai a sauke ku ko kuma mulkin ya dawo kanki, ya hana ki sha'anin gabanki. In har kin tuna, to wannan shine irin aikin da na sa aka miki. Fulani ta daɗe tana karɓar tarin alƙawararka akan madaki, kuma tana faɗawa cikin mafarkinsu. Amma a haƙiƙanin gaskiya bata taɓa jin zuciyarta ta doka tsallen yadda kan ɗaya daga cikinsu kamar yadda ta yi a yanzu ba. Saboda haka ta yanke dukkanin sauran magana bakinta da cewar shi kenan. Ki sako Idrisu da shi a jirgi gobe, wato ɗan aikensu. Zan ninka miki kuɗinsa. Hajiya Bilki ta sake ƙyalƙyalewa da dariya kafin ta katse kira. Isowarki lafiya uwa ba da mama, lafiya baya goya marayu, lafiya dai tufaniyar gabas. Cewar Jakadiya sanda Fulani ta zagayo ta zauna a kujerun da ke gabansu. Jakadiya, muryarta tar ta kira sunanta, ba kamar ɗazuba da baƙin ciki ke sa ta sarƙewa. Alheri ya isar miki, Jakadiya ta amsa. A tsayar da komai, a samo min mukullin masaukin madaki zuwa gobe, shi kaɗai nake buƙata. Washe gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah Jidda abin da ya faru kenan? Jidda ta juya da kanta gefe sannan ta ja majina a cikin hancinta. Idanunta a kumbure suke sintim na irin kukan da ta sha a daren jiya. Kukan da rabon da ta yi irinsa tun lokacin rasuwar mahaifiyarta. Ta girgiza kai tana kallon sauran cincirin da mutanen da ke gabansu, don su ma ɗin suna zaune ne akan bokitinsu a gaban dogon layin ɗiban ruwan da ke gabansu. Ta yi kwafa, sannan ta sa hannu ta ɗauki wata ƙwallo da ke shirin taruwa a idonta. Wallahi Sadiya, na rantse da Allah, Siraj ba zai ci zarafina a banza kuma na ƙyale shi ba. Dama ina ɗaga masa ƙafa ne saboda tsoron kan in rasa shi. Amma tun da wannan abin ya faru, wallahi babu abin da zai hana ni ƙuntata masa nima. A'a Jidda, kina ganin fa yanzu marinsa kawai kika ga abin da ya biyo baya. Sannan kuma baki da tabbacin cewa shi ɗin ma ya ƙyale ki ne. To ina kuma ga kin je kin ƙara wani abin. Ta sake girgiza kai sannan ta juyo ta kalle ta. Ta hanyar da zan fito masa ba zai taɓa gane cewa ni ce ba Sadiya. Dan ba zai ƙara gani na ba a rayuwarsa sai dai ko tsautsayi. Amma wallahi abin da zan masa sai ya ji ciwo fiye da wanda ya sa ni a ciki. Me zaki masa? Ta tambaya tana kallanta.
Sai dai bata amsa mata ba, ta sake juyar da kanta tana kallon wata tsageruwar yarinya da ke zuba rashin kunya a can gaban famfon. Tana ta zage-zage akan an matsar mata da bokiti baya. Sadiya ta bi fuskarta da kallo tana ƙara jinjina girman al'amarin. Dan bata taɓa ganin abin da ya raunana zuciyar Jidda har ta zubar da hawaye irin haka ba. Kamar za ta ce wani abu sai kuma ta fasa. Kusan awarsu guda a wajen kafin su samu su ɗebi ruwan su tafi, inda kuma yinin rana haka Jidda ta shafe cikin rashin walwala. Tun baɗa na faɗan wani irin ciwon kai ne zai hana ta sukuni haka har ta gaji ta yi shiru. Jamila kuwa kawai kallonta take, don Allah ya sani ita bata yarda da wani zancen ciwon kai ba. Tunda ta dawo musu jiya a firgice daga ɗakin su Sadiya da ta ce ta tafi, ta ce wai kanta ne ke ciwo, ita dai zuciyarta bai karɓi zancen ba. Dan ta riga ta san halin Jidda tsaf, babu wani irin ciwo a duniyar nan da zai saka ta ta yi irin kukan da har zai hana ta bacci sosai jiya. Wajen bayan sallar isha'i ne tana taya Sadiya shanyar kayan hajiyarta da ta wanke. Idanun Sadiya ya kai kan hannunta ɗaya da ya fito daga cikin hijabi mai hannun da ta saka. Shatin ciwo ne a wajen don har fatar ta taso. Me ya same ki a hannu? Babu alamun Jidda ta ji ta, don tun safe banda tarawa da ɗebewa babu abin da kwakwalwarta ke yi. Neman hanya kawai take kowace iri da za ta ɗauki fansa a kan Suraj. Jidda, ciwo kika ji a hannu ne? Sadiyan ta sake tambaya. Sai a lokacin ta ji ta, ta jiyo ta kalle ta kafin ta sunkuya ta kalli hannun nata. A lokacin ne kuma gabanta ya faɗi, kamar irin faɗowar jirgin sama daga sararin samaniya, sannan kuma zuciyarta ta buga. Fullo. Ina fullanta yake? Shi ta ɗaura a wajen. Suraj ya fusge shi jiya, amma kuma ai ta ɗauke shi bayan nan. Kuma har lokacin da ta taho ta bige wannan mutumin yana hannunta. Tsaya, kar dai a wajen ta yadda shi, don ba ta iya tuna sanda ta gan shi bayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, na yadda fullo, wallahi ina jin na yadda shi. Kin yadda shi? A ina? Sadiyan ta tambaya da tsananin mamaki ita ma. Sai ta saki ɗan kwalin da ta ɗauko daga cikin bokitin da sauri tana kallon ta idanu a zare. Ya aka yi bata lura cewa tun safe baya tare da ita ba? Zuciyarta ta sake tsine wa Suraj, don duk tunaninsa ne ya ɗauke hankali daga ƙwaƙwalwarta. Wataƙila sanda na taho na bige wani mutum ne a daidai wajen filin uwar soro. Ya salam, a nan ne ma wallahi. Don Allah zo ki raka ni mu je in duba. Dubawa, ta ya za su ga abin da ya faɗi tun jiya a hanyar da mutane ke wucewa? Zuciyar Sadiya ta ayyana hakan, amma irin sanin muhimmancin abin a wajenta da kuma irin yanayin da ta tashi a yau ya sa ita ma ta aje kayan hannunta cikin bokitin, sannan ta bi bayanta. Sai dai ba irin neman duniyar da ba su yi ba a harabar filin uwar soran, amma babu fulla babu dalilinsa. Har cikin hanyar wucewar ruwa da ke can gefe mai Jidda ta dinga leƙawa, amma babu ko dutse mai irin ƙyallinsa. Zuciyarta ta shiga rawa a ƙirjinta. Dan Allah ya sani ba ta iya hango rayuwarta a gaba ba tare da abin nan ba. Tun Sadiya na binta har ta gaji ta samu ƙasan wata rumfa a can ƙarshen filin ta zauna. Zuwa can ita ma Jiddan ta ƙaraso ta same ta a nan, fuskar ta sai gumi take kamar ba iska ce a wajen ba. Anya Sadiya, mutumin nan bai haɗa da fullona a cikin kayansa ba? Dan sanda na bige shi jakar hannunsa ta faɗi ƙasa har kayan ciki suka zube. Ba lallai ba fa, kin manta na hanyar mutane ce? Sannan abu tun jiya ai zai iya yiwuwa wani ya gani ya ɗauka. Tabbas hakan mai yiwuwa ne, amma zuciyarta ba ta son ta karɓi shawara. Ba ta so ta yadda cewa Fulla yana wajen da ba za ta iya hasashen shi ba. Saboda haka ta buɗe baki da niyyar faɗin wani abun, amma muryar wani tsoho da ke can gefe cikin tarin kayan saƙar igiyarsa ta katse ta. Asha, yarinya, ashe ke ce kika buge mutumin nan na jiya. Baki kyauta ba kuwa, don ko haƙuri biki bashi ba kika gudu. Haka ya tsuguna ya kwashe kayansa a nan kafin ya tafi. Ya tafi. Ƙarshen zancen tsohon ne kawai ya tsaya a ƙwaƙwalwar Jidda. Kuma kamar iya abin da ya faɗa kenan, sai ta matso da sauri ta kama icen makarin rumfar tasa. Ina ya tafi? Don Allah baba, kaga inda ya so nake na bashi haƙuri dama. Bakinta ya faɗo haka ne don kawai ta samu abin da take so. Sadiya ko ta kalli tsohon cike da mamakin yadda Jidda ke sauraron sa. Dan a bayyane yake ƙarara cewa mai rangwamen hankali ne. Kuma kowa a masarautar ya riga ya san shi. Nan ne gurin kwanciyarsa a cikin tarin kabar da yake saƙa igiya da su. Da kuwa kin kyauta, cewar tsohon. Nan wajen ofishin buga hatimi na ga ya nufa. Wataƙila za ki same shi a can tunda hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Ba tare da wani dogon tunani ba kuwa zuciyar Jidda ta amince da shawarar neman inda mutumin yake don ta samu fullanta. Saboda tunaninta ya fi ƙarfi kan cewa zai iya haɗa shi cikin kayansa ne ba tare da ya lura ba. Sai dai da a ce bata karɓi wannan shawarar ba, da ƙaddara da ke shirin faruwa a wannan daren bata zama mai ɓullewa ba. Cakwakiya. Abokan hira, akwai ƙorafa. Lallai wannan labari yana ɗauke da sarƙaƙiya kala-kala.
Ko me zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.